A cikin gwabzawa da kuma yunƙurin kawo zaman lafiya da sojojin ƙasar Nijar ke yi a yanzu, kamar yadda kuke ganin, wannan wani shahararren ɗan ta'adda ne wanda har ya fito ya bidiyo yake ikirarin shugaban ƙasa Tchiani wato ya tattare kayansa ya bar ƙasar Nijar, kuma har ya ikirarin kama shugaban ƙasar Nijar. To a yanzu dai wannan ɗan ta'adda ya baƙunci lahira, sojojin ƙasar Nijar sun kashe shi. Wannan yana ɗaya daga cikin irin jajircewa da kuma ƙoƙari da sojojin ƙasar Nijar wato ke yi. A yanzu sojin CNSP na ƙara yunƙuri domin tabbatar da tsaro da kwanciyar hankali. Wannan kamar yadda kuke gani, an yi mamaki sosai a ce ɗan ta'adda ya iya fitowa ya bidiyo har ma ya gargaɗi ga shugaban ƙasa, wanda babu shakka a yanzu an bi diddiginsa an kama shi, kuma sojojin ƙasar ta Nijar sun kashe shi. Wannan shi yake nuna cewa sojojin ƙasar Nijar sun ƙware akan aikin da suke yi, kuma haka zalika batun da suke yi na kawo ƙarshen 'yan ta'adda, wannan shi yake ƙara tabbatar da cewa da sannu a hankali za su magance dukkan wata matsala ta rashin tsaro da ake fama da ita. Kamar yadda Janar Darme Abdurrahman Tchiani, shugaban ƙasar Nijar, ya yi alkawarin samar da tsaro da kwanciyar hankali a ƙasar Nijar baki ɗaya. A kullum ƙoƙarin shugaban ƙasar Nijar shine samar da tsaro da kwanciyar hankali. A kullum sojojin ƙasar Nijar babu dare babu rana suna aiki tuƙuru domin wanzar da kwanciyar hankali da tsaro ya samu a ƙasar Nijar. Dukkan wasu ayyuka na 'yan ta'adda ana yunƙurin daƙile shi. Shi ya sanya shugaban ƙasar Nijar yake ƙara hoɓɓasa ga sojojin Nijar a kullum domin su ci gaba da fafatawa da gwabzawa, kuma ana samarwa da wato sojoji da ma dukkan ma'aikata na ƙasar Nijar wato kayayyakin aiki domin kawo ƙarshen ta'addanci. Kamar yadda muka sani, shugaban ƙasar Nijar Janar Darme Abdurrahman Tchiani a zagayen da ya yi a watannin da suka gabata zuwa cikin jihohin ƙasar Nijar, ya yi bayanin cewa akwai matsaloli da dama da ake fuskanta a ƙasar Nijar, amma babbar matsalar da ta fi kowace shine mai batun tsaro, inda ya yi alkawarin samar da tsaro da kwanciyar hankali, inda ya ce idan an samu tsaro to shine komai zai biyo baya. Idan babu tsaro, babu wani abu da za a yi shi ya tafi yanda ake so. Idan babu tsaro, ruwa ma mutum ba zai iya ɗagawa ya sha ba. Kafin zuwan sojin CNSP, ko mu ce kafin zuwan Tchiani, kowa ya san irin yadda Nijar take fuskantar abubuwa na rashin tsaro, amma bayan zuwan Tchiani an samu canje-canje da dama, rashin tsaro ya ragu, ana ƙoƙari wajen magance shi. Haka zalika harkar ilimi, ana ƙoƙarin samar wa yara 'yan makaranta abubuwan da ya dace, kama daga littafi da dai sauran abubuwa. Haka zalika dangane da kiwon lafiya, shugaban ƙasar Nijar yana ƙoƙari shi ma wajen samar da ingantacciyar kiwon lafiya, har ragin kaso 50 cikin 100 aka yi domin wato a samu sauƙi a harkar kiwon lafiya. Wasu cututtukan ma kyauta ake maganinsu a ƙasar ta Nijar, kamar wankin ƙoda wanda yana cin kuɗaɗe sosai da sosai, amma haka shugaban ƙasa ya samar da wannan wankin ƙoda kyauta ne ga waɗanda suke da wannan ciwo. Haka zalika wadda za ta haihu shi ma haka yake, wanda babu shakka wannan abun farin ciki ne. Amma a yanzu babban abin buƙata wannan tsaro. Don haka 'yan ƙasa, kamar yadda a kullum wato sojojin ƙasar Nijar ke kira ga 'yan ƙasa, tsaro ba iya na jami'o'in tsaro ba ne, tsaro na duk 'yan ƙasa ne. Ya kamata duk wani ɗan ƙasa ya ringa wato ƙoƙari wajen tabbatuwar tsaron ƙasarsa. Ta yaya? Kamar yadda akwai lambobi da ake bayarwa domin kiran sojoji idan mutum ya ga abin da yake na ba daidai ba ko motsin da bai da shi ba, ya kira sojoji ko jami'an tsaro mafi kusa domin shaida musu. Dan wanda yake wannan to tabbas shine ɗan ƙasa na gari. Muna roƙon Allah ya ƙara mana tsaro da kwanciyar hankali a ƙasashenmu na musulunci, ya mana maganin duk masu son su kawo mana tashin hankali da duk wani rikici a cikin ƙasashenmu. Ya Allah, muna roƙonka ka ƙara kawo mana kwanciyar hankali da arziki mai yalwa a cikin ƙasashenmu. Masu saurare, kun ji dai yadda sojojin ƙasar Nijar da ma shugaban ƙasar Nijar ke ƙoƙari domin tabbatuwar tsaro da kwanciyar hankali da ma ci gaba a ƙasar Nijar baki ɗaya. Wani fatan alkhairi za ku yi wa shugaban ƙasar Nijar da ma Nijar ɗin baki ɗaya? Muna so mu ji ra'ayinku kan haka, mun gode.